Rashin ƙwazon mai gida. Wannan shiri sunan shi rashin ƙwazon mai gida. Ga 'yan uwa magidanta masu fama da lalurar saurin inzali da rashin biyan buƙatar uwar gida. Za ka ga namiji wannan larura na damun shi, bai damu da ya ɗauki mataki ba, kuma daga ya kusanci matarsa kenan, sai ka ga ba shi da saurin jurewa, ga minti 10 ya yi yawa ya yi saurin inzali. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu Secret Banana 24. Idan a yau ka soma shigowa wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura shirye-shiryen mu za su zo muku a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan haɗi da muka kawo muku, a cikin yardar Allah, in kana fama da wannan larura da muka lissafa, insha Allahu za ka samu lafiya, za ka samu waraka a cikin yardar Allah. Wannan haɗi, haɗi ne mai kyau, kuma in kai wannan haɗi, duk lokacin da ka kusanci matarka kenan, za ka ba ta mamaki, kuma za ka fi ƙarfin awa 2 kana saduwa da matarka. Sannan kuma za ka daɗe ba kai saurin inzali ba. Wannan magani ba wani magani ba ne ba mai wahalar nema. Magani ne wanda a gidanka akwai shi, a kasuwa akwai shi. Shi ne kamar Nescafe, gwanda. Ana so ka mallaki kayan haɗinka a kusa da kai kenan. Gwanda, in kana da hali ka siyo ta kamar ƙwallo ɗaya, wanda ana so kai wannan haɗi da safe da daddare. Idan ka siyo ƙwallo ɗaya, ana so ka ɗan yanka ta kamar kimanin yankan ₦100, yanda masu sayarwa suke yi. Idan ka yanka ta kenan, sai ka fere ta. Bayan ka fere ta, sai ka yayyanka ta ƙananu. Idan ka yayyanka ta ƙananu, sai ka zuba ta a cikin blender. Idan ka zuba ta a cikin blender kenan, sai ka ɗauko Nescafe ɗinka. Babban cokali guda ɗaya ake so ka ɗebo shi cikinsa, sai ka zuba a cikin blender. Sai ka ɗauko ƙaramin kofi na ruwa, ɗan ƙarami, ba babba ba, ƙarami ake so, sai ka cika shi. Idan ka cika shi da ruwa, sai ka zuba a cikin blender nan. Sai ka rufe blender nan, sai ka markaɗa maganin nan. Ka tabbatar maganin nan ya markaɗu sosai. Ka tabbatar ya markaɗu sosai, sai ka juye shi a cikin kofi. Ana so lokacin da za ka sha wannan magani, bayan ka ci abinci, bayan sallar magariba, kafin ka kusanci iyalinka da awa 1 kenan. Idan ka sha shi, ana so da safe ma ka yi, da daddare ma ka yi, da safe ma ka yi, har matsayin sati 3. Idan ka yi wannan haɗi, a cikin yardar Allah, idan kana fama da rashin ƙwazon mai gida, insha Allahu ƙwazonka zai dawo, za ka samu lafiya, insha Allahu za ka samu waraka, insha Allahu, a cikin yardar Allah. Duk lokacin da ka kusanci iyalinka, za ka ba ta mamaki. Dan aƙalla ba ƙasara ba, za ka ba ta mamaki, za ka yi jima'inka fiye da awa 2 a cikin yardar Allah. To, wannan magani muddin ka haɗa shi ka ji daɗinsa, muna so ko da kana da ɗan uwa mai wannan lalura, ka taimaka mai da wannan magani. Ka taimaka mai da wannan magani. Muna so in kuka haɗa wannan magani kuka ji daɗi, ku yi mana addu'a. To, ku danna mana subscribe, ku danna mana Ku yi mana sharing, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku.